Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Amma kuma ta ya gida bai ƙoshi ba za a ɗauka a kai waje? Ta ya ina son ta zan ƙyale ta ta tafi yanki mafi hatsari da ganganci da rayuwa? Summit cike take da rayuwa da mutuwa. Kuskure ɗaya idan mutum ya yi, mutuwa ta fi komai sauƙi a rayuwar shi. Uwa uba zunzurutun makircin da yake cikin masarautar. Kaka, na zo ne domin neman hanyar da za ka fidda Ikram. Idan ba zan samu ba, na haƙura na yi tafiyata. Kallon shi na tsawon lokaci kafin ya ce mishi, ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Ba zan daina gaya maka ba, Ikram ba ta dace da rayuwarka ba. Ka bar ta ta yi rayuwarta da wanda take so. Ni zan taimaka maka, amma ba zan taɓa tilasta mata ba, kuma ba zan mata dole kamar yadda kuka mata ba. Zan ba ta goyon baya ta auri wanda take so. Miƙewa ya cikin fushi zai fita, har ya isa bakin ƙofar kakan ya ce, kai ake buƙatar ka zama sarki. Idan har baka san yadda ake sadaukarwa ba, yaushe za ka yi wa al'ummarka adalci? Ita saboda jarumtarta ake buƙatar ta a jikinka. Me yasa ba za ka zama jarumi ba kamar ita? Amma kar ka tilasta wa zuciyarta. Kar ka tilasta wa zuciyar da yake cike da ƙaunar wani, domin kana ji kana gani za ka yi da na sanin rayuwa. Fita ya daga cikin gidan ya nufi can babban sashen inda ya zube a gaban Sultana Bilkisu Ikram. Me yasa ba ni da sa'a? Me yasa kowa yake min kallon mahandami? Ni ne ban dace da Ikram ba ko ƙaddara ta ce bata dace da ita ba ne? Sultana, a tunanina ni maraya ne, samun Ikram ne yasa ni fahimtar ni mai galihu ne. Me yasa Ikram ta sa nake jin ni ba komi ba ne? Me yasa a kullum nake jin na yi son kai? A duk lokacin da na kalli Ikram sai na dinga jin a raina na yi son kai sama da komi a rayuwarmu. Tun da ta dawo cikin gidan nan ban taɓa ganin ta ɗauki takobi domin kare kanta ba. Me yasa? Saboda zuciyarta tana wani guri na daban. Ƙaunar da take mishi ba ɓoyayya ba ce. Yadda take kuka a kan shi ya tabbatar min ita ɗin ba kowa ba ce a fagen soyayya. Zai yi wuya ka haɗa soyayya da jarumta, amma kuma ana iya haɗa soyayya da yaƙi, ko da kuwa hakan zai ba da damar a shafe alƙarya guda. A kan soyayya tana iya haifar da juyin juya hali a cikin masarautar. A kan soyayya akan iya shayar da sarki guba domin a cimma manufar soyayya. Irin soyayyar Ikram da Mehran, idan ba a yi taka tsantsan gurin nuna musu bambancin rayuwa ba, dole ɗayansu ya rayuwa ɗayansu ya mutu. Soyayya ce ta shiga tsakanin zub da jini, kasancewar dukkaninsu sun kasance a cikin lambu. Ba zan ce shi ne ƙayar ba, amma tabbas hakan ya nuna min cewa soyayyarsu kamar fure ne cikin ƙaya. Ga shi da kyau amma kuma haka za a haƙura da shi. Idan kuma ka nace kana so, ba makawa ƙayar za ta illata ka. Idan kuma ka haƙura, dole haka za ka ji ranka ya raya maka soyayyar furen da take cikin ƙaya. A halin yanzu Ikram ta kasance fure cikin ƙaya ce. Duk inda Mehran yake yana fafutukar ganin ya iso gare ta, idan ma shi bai isa gare ta ba, ita tana ƙoƙarin isa gare shi. Ta ya bayan tana gidan ba da horo, hakan ba zai yi ba. Ya faɗa tare da kallon kakan shi. Zai yi mana, kai abin da ka sani kenan, ita kuma abin da ta sani za ta aikata. Ka yi haƙuri da Ikram domin ita zuciyarta tana ga Mehran. Kai ma ai akwai Shukura da take son ka. Me yasa ba za ka haƙura da Ikram ba? Kasake yana kallon kakarsu kafin ya ce mata, me yasa kika ci haka? Gyara zama dai sannan ta ce mishi, kai a nan baki ɗaya cikin masoya da dangi kake. Mehran kuma cikin maƙiya yake rayuwa. Da a ce yana cikin dangi shine da dangin shi ne da suke ƙaunar shi, ba za ta taɓa komawa gare shi ba. Amma kuma ai ɗan ɗaukar fansa ta koma gare shi domin rama abin da ya wa Noman. Dariya dai sannan ta ce mishi, waye ya gaya maka ƙiyayya ce ta kai ta gare shi? Duk wanda ya gaya maka ta koma ne domin rama abin da ya mata, to ya yi ƙarya. Soyayya ce ta mai da ita. Da ɗaukar fansa ne ba za ta taɓa amsar tayin shi ba. Da ɗaukar fansa ne ba za ta taɓa yarda ta amshi ragamar auren shi ba. Ka san inda ake kurman ƙaunar? To ka zuba ido za ka ce na gaya maka. Allah ya ba mu nisan kwana. Yanzu nan duk soyayyar da na mata ya tashi a banza kenan. Na so ta iya so babu algus, me yasa na rasa ta? Soyayyar da nake mata babu cutarwa a cikin shi, amma me yasa ba zan same ta ba? Dan Allah na nake taimaka min na same ta, dan ita ce abokiyar rayuwata.
Murmushi ta yi tare da ɗaukar ruwan da yake gabanta ta kurɓa, sannan ta ɗauke kanta. Kana ta ci gaba da cewa, ba zan ce ka haƙura da ita ba, domin ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Wala Allah kai nasara, wala Allah kuma ka faɗi. Wannan shine abin da zan gaya maka. Amir Sultan yana neman ka. A hankali ya juya tare da kallon Baik, sannan ya tashi tare da bin bayan shi. Suna shiga ya zauna a gaban Sultan Muallim da Wazir. Shiru duk suka yi, sannan Sultan ya gyara murya yana faɗin, ka je ka taho da ita. To a ta mun gode. Daga haka ya juya ya bar gurinsu yana ƙara godiya. Bayan fitar shi Wazir ya kalli Sultan, ina ganin me zai hana ka haƙura da wannan haɗin da za ka yi. Ka bar ta akan zaɓin ranta, tunda shi Rahil yana da masoya, babu amfani a tursasa ta yin abin da bai dace ba. Ɗago kai ya yi sannan ya saki wata wadatacciyar murmushi kafin ya ce mishi, ko da Rahil bai ce yana son ta ba, ba na jin zan bar ta ta auri wani bayan shi. Tunda kuma ya ce yana son ta, sai na ji faɗuwa ta yi daidai da zama. Abin da nake buƙata ne Allah ya kuma biya min shi. Ya kuma biya min buƙatar dukkanin su mallakina ne. Allah ya huci zuciyarka, ba wai ina nufin wani abu ne, sai dai idan har aka bata wanda take buƙata hakan kamar ƙarin daraja ce ga masarautarmu. ‘Yarmu tana auren sarkin Samit, ka duba abin da idanun basira mana. Lashe bakin shi ya yi tare da sunkuyar da kanshi yana wasa da farfarar kanshi, sannan ya kalli Wazir ya saki wani ƙaramin murmushi ya ce mishi, eh, na hango ci gaba amma bana jin a raina hakan wata maslaha ce. Babu ci gaban da za ta kawo ma, sannan babu wani abin da zai bayyana mana na ci gaban dan tana auren Sultan Aman Abdulsamad Mehran. Kawai hakan ba wani abin a zo a gani ba ne, don babu wani ci gaba da za a ce an samu. Don kawai tana auren sarkin Samit. Shiru Wazir yana kallon yadda Sultan Muallim ƙasa ya da kanshi ya kuma ci gaba da cewa, Sultan, akwai matsala. Domin Ikram ba ta son shi da aure, a matsayin ɗan uwanta ta ɗauke shi, kuma hakan ba zai taɓa kawo zaman lafiya ba. Ido da ido kuke wariya a kanta, kuna nuna mata dan ita mace ce ba za ta zaɓi abin da take so ba. Sai shi, hakan zai sanya ta yi ta mishi kallon ya fi ta daraja a gaban ku, sannan hakan zai sanya ta yi ta jin ina ma bata dawo gare ku ba. Ban san yadda zan gaya maka kuna cusa ƙiyayyarku a zuciyarta ba, amma tabbas babu adalci a tsarinku. Shiru ya yi sannan yana nazarin abin da Wazir ya faɗa. Ina zaune sai gashi ya shigo, kallo na yi sannan ya saki murmushi yana faɗin, Bilkisul Ikram. Ɗauke kaina nan ina murmushin baƙin ciki. Takowa har inda nake zaune, durƙusawa ya tare da kifa min mari. Sannan ya ɗago kaina tare yana kallo na. Murmushi ya sannan ya ce min, baki isa ba, kin yi kaɗan Ikram. Mari na kika yi, idan da kin dake ni yanzu, idan da kin dake ni yanzu baki isa ba. Tofa mishi ya wure tare da kallon shi har cikin idanun shi, share fuskar shi tare da wani irin murmushin takaici. Miƙewa ya yi sannan tare da cewa, ku kunce hannunta tare da kawo min ita sashi na. Ya faɗa tare da ficewa daga ɗakin. Tunda suka kunce hannun suka tasa ƙiyata har sashin shi. Tunda nake da Mehran bai taɓa nuna min ƙarfi ba, bai taɓa kawo min farmaki ba. Yau saboda soyayyar shi, Rahil yake nuna min ƙarfi. Tunda ya shiga ya saka ni gaba da bala'i, domin ƙarfi da yaji ya fara ƙoƙarin keta min rigata. Da ƙyar na ƙwaci kaina, yana ganin haka ya kuma shaƙe ni. Me yasa kake son lalata min rayuwa? Tunda nake da Mehran bai taɓa kawo min hari ba. Kullum mutunta ni yake tare da girmama ni. Na kwana a ɗaki ɗaya da Mehran, na kwana a jikin Mehran, hannun shi bai taɓa isa cinyata ba ko ƙirjina bai taɓa kawowa a ran shi zai iya amfani da ƙarfi ba. Yau ɗan uwana yake son keta min mutunci na saboda na ce ba na son shi. Murmushi ya sannan ya miƙe tare da ture ni ya nufi ban ɗakin shi yana jin kamar zuciyar shi za ta fita. Bai san me yasa yake jin babu daɗi akan Ikram ba. Kuma ba komai ya janyo hakan ba sai dan yadda take nuna soyayyar Mehran sama da komi. Ba ta tausayin shi kamar yadda take nuna mishi da. Yanzu gabaki ɗaya ta tsane shi saboda Mehran. Da zai ga Mehran tabbas sai ya kashe shi, ya tsani Mehran, ya tsani rayuwar shi. Kuma insha Allahu sai ya raba ta da ƙimarta ko da kuwa ba zai same ta ba. Kafin ya fita na tashi tare da ɗaukar alkyabbar shi na saka sannan na nufi sashin mu. Tunda na shiga na zube a tsakar ɗaki na saki wani irin kuka mai mugun cin rai. Ina tuna Mehran, gabaki ɗaya na ji na tsani kaina. Me yasa a daren da nake duba shi ban bashi kaina ba? Ko da kuwa a ce hakan zai janyo min jifa ranar amarci na. Kuka ne ya kuma ƙwace min, shigowar Ruwaida da Izma ya sa ni juyawa ina kallon su. Zama suka yi sannan suka ce min.
Abin da kike yi babban abin kunya ne. A ce yau kina kuka a kan so, wallahi abin gori kike aikatawa uwar ɗaki na. Dan Allah kar ki kuma zubta hawayenki saboda so. Dafa kafa ta Isma ta sannan ta ce min ki yi haƙuri Ikram. Rintse idanuna ne tare da kifa kaina akan cinyar Izma. Tana shafa min gashi na sallamar ruwai da tai tana kallon yadda nake zubta ƙwalla. Ikram, ki daina kukan nan, ki yi haƙuri, insha Allah idan Mehran ne rabanki za ki mallake shi, idan kuma ba rabanki ba ne shi Allah ya sassauta miki halin da kike ciki. Haka ta yi ta rarrashi na har barci ya ɗauke ni, gyara min kwanciya ta tare da jera min matashi a kaina. Kallon Ikram ta cikin damuwa tana tuno abubuwan da suka faru. A baya tabbas wannan kaɗai ya ishi mai hankali fahimtar hikimar Ubangiji. Duk wannan zafin yanzu duk babu, sai sanyin da ta yi gabaki ɗaya ta zama wata iri mara amfani. Ba ta iya faɗa, ba ta iya rigima, babu zafin rai, babu komai saboda so, ta yi watsi da komai. Samid, kimanin wata ɗaya kenan kallon juna Jasra da Mahalika suka yi cike da mamaki. Jin likitan masarauta yana tabbatar musu da cikin da Azizatu Nisa take da shi. Shi ya saka su mutuwar tsaye, shi kanshi Mehran ƙura mata ido ya tabbas ya kwanta da ita tun daga lokacin da ya sha maganin. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Ya sha aika Narjis ta kawo mishi ita amma kuma bai taɓa kawowa a ran shi zai mata cikin ba. Domin idan ya tuna duk abin da yake da ita ba wai yana mata yadda za ta ji daɗi ba ne. Yana mata yadda za ta wahala ta gudu ne ya samu abin da zai kafa hujja da shi, sai ga cikin shi ya isa. Ya isa kafa hujja. Wani irin yanayi yake ji na gamayyar damuwa ko tashin hankali. Kallon Azizatu Nisa Fudal ya domin ya fara gajiya da tashin hankalin da yarinyar ta kunno mishi, wanda shi ma ya san laifin shi ne. Da ya gaya wa Mehran wancan lokacin da ya ci ubanta, amma yanzu ko ya faɗa za su kira shi da ɗan ɗakin Ikram ne, shi yasa ya zuba mata ido. Yana kallon yadda take ƙoƙarin ɗaurawa Mehran cikin da ba nashi ba. Babu babban wawa sai shi. Ya yi kuskuren barinta da cikin bai gaya wa Mehran ba. Da ya gaya wa Mehran da komai bai faru ba, kuma dan kayan haushi ko Sultana Fazilatun Nisa bai gaya wa ba. Ya ja bakin shi ya shiru don wauta. Sultan Mehran, muna taya ka murnar samun magaji. Allah ya sauƙi Amira Azizatu Nisa lafiya ta haifa mana Yarima. Cikin ƙarfin iko da mulki ta ce musu, insha Allah sai dai na haifi Sultan Abdulsamad Ahmad Mehran na biyu. Kallon da suka yi tare da kau da kansu, idan suka ci gaba da tsayuwa za ta iya saka su fidda abin da yake ransu. Da haka suka juya tare da barin ɗakin suna mata fatan alkhairi. Zama ya kusa da ita yana kallon ta, ya jikin naki? Murmushi ta sannan ta ce mishi da sauƙi, ina son cin abinci amma ina tsoron kar a bani guba saboda kishin rashin samun damar ɗaukar cikinka. Miƙewa ya tare da barin ɗakin, murmushi ta sannan ta shafa cikin jikinta. Kallon Fudel ta yi da ya ƙura mata ido, tabbas ba don kar ya yi abin da zai sanya Mehran ya ƙullace shi ba. Da ya yi ta dukan cikin jikinta har dai ta mutu. Amma a halin yanzu kana taɓa cikin kamar ka sayi mutuwa ne da hannunka. Don Mehran ba zai taɓa barinka a raye ba. Amma kuma ta yaya hakan ya faru cikin sanin shi? A cikin sanin shi cikin na Nawas ne, kuma sai gashi ya juye tare da komawa na Mehran, kuma babban damuwar shi shine me ya faru ranar ta fara kwana da Mehran. Kallon ta Sultana Hoyam ta yi sannan ta ce mata, kamar ya Azizatu Nisa tana da ciki? Kina nufin yayi tarayya da ita ne ko kina nufin Zubewa Malika ta yi tare da riƙe hannunta cikin juna, jikinta yana rawa ta ce mata, Sultana, duk abin da kike tsammani haka ne. Ture kayan gabanta ta yi tare da cewa na aike ki ne ki zo ki gaya min matan da suke kewaye da shi. Tana da ciki ne? Me ya amfanin abin da na baki kina saka musu a shayin su? Wato ga sakarya nan bata san me take yi ba. Yanzu me ke tafiya a haram? Ki yi haƙuri, abin da ke faruwa babu daɗi domin dai ta ƙwace duk abin da ake yi sannan kuma ta hana kowa shigowa sashinta. A taƙaice dai hatta abincin da za su ci sauran matan daga gare ta yake. Sake wurgi ta da kayan marmarin gabanta, wani irin hauka kika yi ne? Me kika aikata maka ba ki da hankali da zaki bari komai ya koma hannunta? Ni kuma nawa aikin fa. Sake damƙe hannunta ta yi iyakar razana ta razana amma bata iya ko tari ba domin Sultana Hoyam ta ishe ta riga da wando. Da haka ta sunkuya da kanta sannan ta ce mata ki gafarce ni, tashi ki fita. Ta daka mata tsawa. Da sauri ta miƙe tare da barin ɗakin ta nufi haram. A jiya zuciya ta sauke ya fi sau uku sannan ta nufi haram. Tunda ta nufa hanyar gida take jin kamar a zuciyarta za ta buga. Tana shiga ta yi karo da Rubina, babbar baiwar Azizatun Nisa.
Ina kika tafi? To mu je, zaki yaba wa aya zaƙinta. Tunda da zaki fita baki gaya wa Sultana Azizatun Nisa ba. Wato an je kitsa munafunci ko? Bata ce mata komai ba har ta shiga gurin Azizatu Nisa, kanta a sunkuye tana shiga ta tsaya daga bakin ƙofar shiga ɗakin. Da izinin waye kika fita daga haram? Shiru ta tare da wasa da warwaron hannunta. Kina wa Ikram aiki ne? Da sauri Mahalika ta ɗago kanta tare da girgiza kai tana faɗin, me kuma zan yi mata bayan bata nan? Ki mun shiru, ko da yake ba mamaki kina wa Jasra aiki ne ko? To zo nan. Durƙusawa ta yi a gabanta tare da matsawa kusa da ita. Babu tausayi ta shiga marin Mahalika sosai fa. Tun yarinya tana jurewa har ta kasa jurewa bata fasa ba. Shigowar Mairan ya sa ta sauke hannunta da ta ɗaga za ta kuma marin Mahalika. Me haka? Sultan Mairan, abu ta kawo min da guba, wai Ikram ce ta bata saƙon. Duk lokacin da ta samu labarin ina da ciki ta zuba min na sha. Ta faɗa tare da sakin kuka. Wangaje baki ya yi tare da kallon su, ƙara kallon Malika ya ƙara kallon Malika ya yi, sannan ya ce mata, a sani na ba kya shiri da Ikram. Me gaskiyar abin da ta faɗa? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.